Mutane suna ta maganganu akan tsadar data. Wayannan manhajojin sayar da data suna nan sun cika gari, suna ta sayar da data, mutane suna ta ƙorafi, amma ana ta siya. To, ku zo mu gaya muku wani update. Ko kun san wayannan bankunan naku fintech irin su Opay da PalmPay? Ko kun san da kan cewa data a cikin wannan gurin tafi a wayannan manhajojin sayar da data arha? Ba wai kashe muku kasuwa muke yi ba, mu kawai hakkin mu shine duk lokacin da muka ga abin da zai kawo mutane sauƙi, za mu gaya musu. Idan ka je ka ɗauko duk wata manhaja ta sayar da data, sannan ka je ka shiga cikin Opay ɗinka ko PalmPay, za ka ga kan cewa sun fi wayannan manhajojin da mutane suke ƙirƙira suke sayar da data arha. Bari nuna muku wani misali ku gani. To, nan cikin PalmPay ne. Idan ka shiga gurin sayar da data, wannan kuma application ɗin mutane ne na sayar da data. Idan ka yiwo ƙasa yanzu a cikin PalmPay, in ka je wajen monthly, misali bari ku ɗauki misali 12 gig, abinda suke sayar da 12 gig akan ₦3,500. Kun ga application ɗin mutane na data, abinda suke sayarwa ₦6,500. Sannan kuma idan ka ɗauki wannan ₦6,500, in ka shiga cikin PalmPay, abinda za a baka 15 gig na data kwana 30. Su kuma application ɗin sai da data za ka ga sun baka 10 gig ne. To, kaga da akwai tazarar 5 gig. Idan ka zo na sati ma a nan gurin a cikin PalmPay, misali in ka yiwo ƙasa, za ka ga suna sai da 5 gig akan ₦1,500, wanda a kullum idan ka lissafa, in 1 gig kake ci, kana shan data akan ₦250 da 16. To, a wannan manhajar ta PalmPay ko Opay, data ta fi arha. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing.